Wannan shine abinda mutum ya shuka shi zai girba, idan hairan hairan, idan kuma sharrin ne sharri. Wata rana an yi wani mutum wanda bai taɓa haihuwa ba, ba shi da ɗa, ba shi da jika, yana ta neman haihuwa bai samu ba, ya yi magani, ya yi magani, bai samu ba. Shikenan, sai wani lokaci ya ga wani yaro ya taho ƙofar gidansa yana rarrafe. Yaron nan wani iri, ya yi tsalle-tsalle, ya yi dunkule-dunkule, ya yi rarrafe ya komo, ya yi dunkule ya zauna, ya yi dukulu da shi da bulala a hannunsa, ya maki wancan, ya maki wannan. To wannan me ake kira da wannan ɗa? Ɗan me? Ɗan yau ko kuma a'a ɗan hanya, ko kuma ɗan hanya hanya, ko kuma ɗan hayagaga? Akwai mai tambaya? Akwai mai tambaya? Na ce akwai mai tambaya? Akwai mai tambaya? Me tambayar ka?
Malam, wai shi wannan wazira kun wada gaske ne?
Shi na tambaye ka? To, yi mana shi. Akwai wani mai tambaya ko babu?
Babu.
Na yi tambaya kun kasa bani amsa.
Ko da yaushe idan ya je koyo a cikin makaranta, sai su ce masa kai.
Tambayar akan kankin kaina ita ce, me kake yi sai yanzu ka zo? A ina ka tsaya? Ka tsaya wasan ƙasa ko? Na ce ka tsaya wasan ƙasa ko? Me ka tsaya yi? Eh, ka tsaya mene? Eh, kana ya fice ne? Na ce me ka tsaya yi? So nan.